Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna cikin ƙasar Libya, ɗaya daga cikin manyan birane na cikin wannan ƙasa, cewa da Misrata. Muna a cikin garin Misrata insha Allahu ta'ala. Ga takaru nan da yawan su 'yan Nijar ne, kuna ganin su mafi yawanci. Za mu yi tambayoyi da dama game da abin da ya shafi ƙasar mu ta Nijar da kuma matasa. Tambayoyin da za mu yi musu na farko shine kamar haka. Mun samu labarin cewa hukumar ƙasar mu CNSP a kwanan nan an fitar da wata sanarwa ana so a ɗauki sojawa sama da kamar da mutum 10,000 ake so a ɗauka cikin jami'an tsaro. To kusan muna da matasa da yawa a cikin ƙasashen Nijar da suka fita suka je ƙasashen waje neman kuɗi, abin da ya shafi Libya da Algeria da sauransu. Za mu yi ma matasa tambayoyi game da idan sun samu wannan dama ta a ɗauke su aikin soja, za su shiga ko ba za su shiga ba. Tunda muna da matasa da yawa a nan cikin wannan ƙasa ta Libya, idan suna da ra'ayi ya kamata gwamnatin ƙasarmu ta san yadda za ta yi domin ta rage muna yawan da muke da su suna a cikin wasu ƙasashe waje. Don haka sai ku biyo mu mu fara tambayan matasa. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam wa Ni ɗan Nijar ne.
Malami, kai ɗan Nijar ne? Mun samu labarin cewa gwamnatin ƙasarmu Nijar tana so ta ƙara adadin sojawan da take da su. A matsayinka na ɗan Nijar wanda yake ƙasar Libya, da za ka samu wannan daman za ka je aikin soje?
Gaskiya wannan damar a kullum ina fatan Allah Ubangiji ya kawo ta.
Na'am.
Saboda sakamakon ina kishin ƙasata.
Masha Allah.
Domin halin da ƙasata ta shiga, domin a ceto ta.
Barakallahu fika. Allah ya sa mahukuntan ƙasar mu su jiya. A wace ƙasa kake?
Ina nan Libya.
Malami, kai ɗan Nijar ne?
Ni ɗan Nijar cikakke makuwa.
Masha Allah. To a matsayinka na ɗan Nijar kuma matashi, yau ga ka a ƙasar Libya. Da za ka samu dama ka shiga aikin soja a ƙasar Nijar, za ka shiga?
Da gudu makuwa.
Ana ho mutuwa.
Mutu ai na kowa ne shi wannan.
To menene dalilin ka na cewa za ka shiga ko da ana mutuwa?
Don saboda a taimakon 'yan ƙasanmu, 'yan kuma uwayenmu, 'ya'yanmu, kuma magatanmu gaba ɗaya an ƙasa.
Masha Allah. A ma'ana dai kai ɗan kishin ƙasa ne na gaske.
Ni dan kishin ƙasa ne gaskiya ma kuwa.
To yanzu kenan da za a busa gangar cewa a zo ƙasar Libya a ɗauki matasa a tai da su domin a ba su horo a sa su cikin aikin soja a cikin ƙasar Nijar. Kenan za ka je da gudu ma.
Takalmi ba za a je gudun ba.
Allahu akbar. Takalmin shi ma ba za su ji gudun ba domin ya je ya shiga aikin soja ya ba ƙasar shi Nijar kariya. Kana hali yanzu kana wace ƙasa yanzu?
Ni yana ƙasar Libya ne.
Kana ƙasar Libya a kuma Misrata.
Yana cikin Misrata.
To Allah ya sa mahukuntan ƙasar Nijar su ji wannan bayanin naka. A matsayinka na ɗan Nijar matashi kuma mai jini a jika, da yau za ka samu dama shiga aikin soja a Nijar, za ka shiga?
Zan shiga.
Da gudu?
Da ƙarfi.
Aikin soja fa akwai haɗari.
Ba damuwa ni a gare ni.
Ana hau kashe soja.
Ko me za a yi?
Za ka shiga?
Ya wajabta kaina.
To menene dalilin ka na shiga?
Saboda kishin ƙasa.
Kai ɗan kishin ƙasa ne fakat. Duk abin da zai faru kai ɗan kishin ƙasa ne na Nijar.
Ko me zai faru na shirya.
Kenan yau da za ka samu dama a ce daga Nijar an turo mota ko kuma jirgi domin a ɗauki matasa daga ƙasar Libya a sa su aikin soja, za ka shiga kai tsaye?
Zan tai kai tsaye.
To masha Allah, Allah ya sa mahukuntan ƙasarmu su ji wannan bayanin domin a zo Libya. Ga matasa nan bila aladi, kuma dukkanin ra'ayoyin da suke badawa suna nuna suna son wannan aikin soja sakamakon fama da rashin tsaro da muke yi a cikin ƙasarmu. A matsayinka na ɗan Nijar kuma matashi, mun samu labarin hukumomin ƙasarmu suna son su ƙara adadin sojawa. Da za ka samu wannan dama, za ka shiga aikin soja a Nijar?
Insha Allah ina da ƙudurin hakan.
Dama kana da wannan niyya?
Lallai ina da wannan niyyar ba.
Menene dalilin ka na wannan niyyar?
Dalili na shine na in zama mai kare ƙasata kuma in zama ɗan kishin ƙasa.
Ka ce kai ɗan labusanni ne kuma ɗan kishin ƙasa.
Wallahi haka ne, ɗan labusanni ne kuma ɗan kishin ƙasa ba.
To Allah ya cika maka burinka. Halin yanzu ko da a ce mahukuntan ƙasar mu sun ga wannan bidiyon su ce za su so su buƙace ka domin ka shiga cikin wannan aikin soja, kana wace ƙasa?
Ina nan ga ƙasar Libya, amma insha Allah zan tafi da gulguje dan in je in shiga wannan aiki.
Dan Nijar ne.
A matsayinka na ɗan Nijar matashi mai jini a jika, yau da za ka samu dama ta shiga aikin soja a Nijar, za ka shiga?
Zan shiga mana, me zai hana?
Ana ho mutuwa fa.
Shau.
Aikin soja akwai haɗari fa.
Eh, na sani.
To menene dalilin ka na shiga?
Dan in ba ƙasa ta kariya kuma.
Kariya da kuma kishi.
Insha Allah.
To masha Dama kana da wannan niyyar?
Allah. Niyyar haka. Insha Allah.
Kenan yau da za a busa gangar cewa ana neman sojawa 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje, musamman ma Libya, kenan kana ɗan gaba gaba da shiga.
Zuwa da dama na yi zuwa uku ban samu ba, kuma kawai Allah bai yi ba.
Sai ka zo nan ƙasar Libya.
Eh.
Kenan yau da ka samu dama za ka koma?
Insha Allah zan koma, me zai hana?
Domin ka ba ƙasa kariya.
Eh.
Allah ya sa wannan burin naka ya cika.
Amin, amin.
Wannan mun samu labarin cewa hukumomin ƙasarmu na Nijar sun fitar da sanarwa suna so su ƙara adadin sojawa a cikin ƙasa sakamakon fama da muke yi da rashin tsaro a cikin ƙasarmu. Ga ka a matsayin ka na matashi kuma a ƙasar Libya matasa suna da yawa. Da yau za ka samu wannan dama ta shiga aikin soja, za ka je kuwa?
Gaskiya ina so sosai ba sosai. Kayan ka tambaye ni ma akwai na rai a raina.
Na'am. Menene dalilin ka na son ka shiga aikin soja a ƙasar Nijar?
Kawai dalili na dan in ba ƙasa ta kariya kawai. In hudda ta kumiya fiye da sauran abubuwa, ka gane dai.
Masha Allah, muna godiya sosai. Hali yanzu kana wace ƙasa?
Yanzu ina Libya, ƙasar Misrata.
A matsayinka na ɗan Nijar kuma matashi, ga ka a cikin ƙasar Libya. Mun samu labarin cewa hukumomin ƙasarmu sun fitar da sanarwa suna son su ƙara adadin sojawa a cikin ƙasa sakamakon fama da rashin tsaro da muke yi. Da za ka samu wannan dama ka shiga cikin aikin soja a ƙasar Nijar, za ka shiga?
Zan shiga cikin izinin Allah.
Menene dalilin ka da idan ka ce idan ka samu wannan daman za ka shiga?
Saboda yana ga harkokin na hukumomi wani lokaci sai a hankali.
Ma'ana kana so ka shiga saboda kishin ƙasa don ka kama ma 'yan uwanka sojawa kamar ƙwarin gwiwa don a ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda.
Ko gobe ina da wannan niyya.
A matsayinka na ɗan Nijar kuma matashi, mun samu labarin cewa hukumomin ƙasarmu suna so su ƙara adadin sojawa a cikin gwamnatinsu sakamakon fama da rashin tsaro da muke yi. Da za ka samu wannan dama a matsayinka na ɗan Nijar kuma matashi ka shiga cikin aikin soja a Nijar, za ka tafi?
Insha Allah.
Da gudu za ka je? Saboda me yasa za ka je?
Saboda mu ma mu kare ƙasarmu.
Saboda kuma ku kare ƙasarku, saboda kishin ƙasa.
Insha Allah.
Haliyan yanzu kana cikin wace ƙasa?
Libya.
A matsayinka na ɗan Nijar kuma matashi, mun samu labarin cewa hukumomin ƙasarmu sun fitar da sanarwa suna son su ƙara adadin sojawa a cikin ƙasa sakamakon rashin tsaro da muke fama da shi. Da yau za ka samu wannan dama ta ka shiga cikin aikin soja, za ka shiga?
Za su shiga, eh.
Da gudu za ka shiga?
Eh.
Menene dalilin ka da idan ka samu wannan dama za ka shiga?
A?
Kaman dalilin ka, na san ba Hausan bai naka bai nune ba, kamar menene zai sa wa ka shiga? Eh, kaman in ka samu wannan dama, kaman menene zai sa ka shiga? Kishin ƙasa ko kuma a'a saboda ana kashe yan uwanka ne za ka shiga, ko kuma?
Kishin ƙasa ne.
Saboda kishin ƙasa ne kake so ka shiga wannan aiki?
Ƙasa ne, eh.
Masha Allah, to muna godiya. A matsayinka na matashi ɗan Nijar kuma mai jini a jika, da za ka samu dama ta shiga aikin soja a Nijar sakamakon fama da rashin tsaro da muke yi a ƙasarmu, za ka shiga?
Kwarai kam, tabbas zan shiga.
Za ka shiga aikin soja?
Zan shiga tabbas.
Ana ho mutuwa.
To ai kuma wannan ko da baka shige shi ba za ka iya ta wani lokaci ne ba.
Menene dalilin ka na shiga aikin soja a ƙasar Nijar?
Eh to, saboda dubiya daga wani gwagwarmayar da ake cikin ta yanzu ta Nijar. Sakamakon wani ƙarancin tsaro ya samu a cikin ƙasashen mu, to kaga wannan shi ma karan kan shi zai ja ruhin mutum zuwa shiga aikin soja.
Kenan yanzu yau da za a cewa a zo Libya a ɗauki mutane su je su shiga aikin soja don su ba ƙasar Nijar kariya, kenan kana ɗan gaba gaba ma.
Wannan kakin ne, in ban zo cikin premier ba zan zo cikin deuxième.
To muna fatan Allah ya sa mahukuntan ƙasar mu su ji wannan bayanin.
Amin dan sa annabi da alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Ana son a ɗauki soja sama da 10,000, matasa ake so. Da yau zaka samu wannan dama, zaka je koya?
To, in na samu dama wannan idan yayin zuwa insha Allah.
A wace ƙasa kake?
A Zinder nake.
La, a nan yanzu haliyan kana wace ƙasa?
A Misrata.
A Misrata, ƙasar Libya ko?
Insha Allah.
Muna godiya sosai. A matsayinka na ɗan Nijar, mun samu labarin cewa hukumomin ƙasarmu suna son su ƙara adadin sojawa sakamakon rashin tsaro da muke fama da shi na 'yan ta'adda a cikin ƙasarmu. Yau da za ka samu wannan dama a matsayinka na ɗan Nijar, kana a ƙasar Libya kuma matashi, za ka je aikin soja?
Eh, ni tabbas da na samu na dama wallahi zan je.
Menene dalilin ka na idan ka samu wannan dama za ka je?
Saboda kawai ana kashe 'yan uwan soja kuma ana da barayi sun yi yawa kawai.
Masha Allah, muna godiya sosai. Allah sa mahukuntan ƙasar mu su shi wannan. A matsayinka na ɗan Nijar kuma matashi mai jini a jika, za ka shiga aikin soja idan ka samu labarin cewa hukumomin ƙasar Nijar suna buƙatan sojawa?
Insha Allah zan iya shiga.
Saboda wani dalili za ka shiga?
Saboda in kare ƙasata.
Allahu akbar, ka ce kai ɗan kishin ƙasa ne.
Insha Allah.
Muna godiya sosai. Halin yanzu kana wace ƙasa?
Yanzu ina cikin Libya.
Ƙasar Libya. Idan ka samu wannan dama ta shiga cikin aikin soja a ƙasar Nijar, za ka je?
Wallahi zuwa zan yi ne.
Masha Allah. Menene dalilin ka na zuwa?
Wallahi zuwa zan yi kawai dan in je in taimaka ma kawai Kasan mu kawai ni ma.
ƙasa. Masha Allah. A wace ƙasa kake a yanzu?
Ni zahan Zinder nake.
Masha Allah, kana a cikin ƙasar Libya.
Ayo, yanzu ina ƙasan Libya.
Masha Allah, mun gode sosai. Mi kai ɗan Nijar ne?
Ɗan Nijar ne.
A matsayinka na ɗan Nijar kuma matashi, da za ka samu dama ta shiga aikin soja a Nijar sakamakon rashin tsaro da muke fama da shi a ƙasarmu, za ka shiga?
Zan shiga.
Aikin soja.
Eh.
Ana ho mutuwa.
A to.
Za ka shiga?
Zan shiga.
Saboda me za ka shiga?
Saboda kishin ƙasa.
Saboda kishin ƙasa. Allahu akbar, ka ce kai ɗan labusanni ne, ɗan kishin ƙasa. Masha Allah, to mun gode sosai, barakallahu fi. A matsayinka na ɗan Nijar matashi mai jini a jika, yau da za a cewa ƙasar Nijar tana buƙatar matasa su zo domin su shiga aikin soja don su ba ƙasar su kariya, za ka je aikin soja?
Sosai ma ko, insha Allah.
Kar ka manta fa, aikin soja akwai haɗari.
A'a, hatsari da yawa saboda mutum zai tsare ƙasarsu ne.
Ana mutuwa wajen aikin soja fa.
Sosai ma ko, wannan an san.
Amma duk da haka za ka je.
amma Saboda kishin al'umma.
Kenan dalilin ka na shiga wannan aiki shine kishin ƙasa.
Sosai ma ko, insha Allah.
Masha Allah, kenan yanzu da za a cewa a turo mota ko jirgi a ɗauki matasa a ƙasar Libya domin a tai da su a ba su horo domin su shiga aikin soja a Nijar, kana ɗan gaba-gaba kenan wajen shiga.
Sosai ma, muna cikin su insha Allah da izinin Allah.
To masha Allah, Allah ya sa mahukuntan ƙasar Nijar su ji wannan bayanin naka.
Amin ya rabbi ya wani.
A matsayinka na ɗan Nijar kuma matashi, yau ga ka a ƙasar Libya, da za ka samu dama ka shiga aikin soja a Nijar domin gwagwarmaya ka ba ƙasar ka kariya, za ka shiga aikin soja?
Eh, zan shiga mana, zan shiga.
Za ka shiga, ana ho mutuwa aikin soja fa.
A tsaron ƙasa ne ai.
Duk da haka za ka shiga?
Kwarai da gaske.
Saboda me yasa za ka shiga?
Ha, saboda zan tare ƙasa na.
Saboda ka ba ƙasanka kariya, saboda kishin ƙasa.
Kwarai da gaske.
Kenan yau da a ce gwamnatin Nijar ta turo mota ko jirgi domin a ɗauki matasa da ƙasar Libi domin a kai su gida a horar da su a koya musu aikin soja su shiga, kenan da gudu za ka shiga?
A ƙwarai da gaske.
To masha Allah, Allah ya sa wannan burin naka ya cika.
Amin, amin.
A matsayinka na ɗan Nijar kuma matashi, mun samu labarin cewa hukumominmu sun fitar da sanarwa suna son su ƙara adadin sojawa a cikin gwamnatin ƙasar Nijar. Sakamakon faman rashin tsaro da muke fama da shi a cikin ƙasarmu. Da za a baka wannan dama ka shiga cikin sojawan ƙasarmu ta Nijar, za ka shiga wannan aikin soja?
Sosai ma, cikin tafshi ma.
Masha Allah, kamar menene hujjarka ko kuma dalilinka da idan ka samu wannan dama kake so ka shiga cikin wannan aikin soja?
Saboda mu hidda ƙasarmu daga cikin wani ƙunci wanda take ciki a halin yanzu.
Masha Allah, muna godiya sosai. Hali yanzu kana wace ƙasa?
Ina Libya ne.
Yana ƙasar Libya. A matsayinka na ɗan Nijar kuma matashi, yau ga ka a ƙasar Libya, da za ka samu dama shiga aikin soja a Nijar, za ka shiga?
Ina iya shiga wallahi.
Da gudu?
Da gudu ina iya shiga.
Aikin soja fa a Nijar akwai haɗari.
Ba matsala ba, ina iya shiga.
Ana fa kashe sojawa.
A yau ina so ni ma in kare ƙasa na, ka gane, wannan ba matsala bane.
Menene dalilin ka na shiga da kake son ka shiga aikin soja a Nijar?
Wai kawai ni kasan ne ina so ya zama to ya je gaba, shi muke
Ya je gaba, kana so ka ba da gudunmuwa, ma'ana ɓangaren fama da rashin tsaro da muke yi.
Ɓangaren soja. Aha, shine kawai.
Kenan yanzu yau da za a ce a turo mota ko jirgi daga Nijar ta zo Libya ta ɗauki matasa a je a horar da su aikin soja, kana ɗaya daga cikin waɗanda kai tsaye za su je?
A da gudu ma wallahi, ko mota ko duk abin da ya zo dai ka ba na ja da baya kawai, tahiyan nan dai haka ne Allah za yi.
To muna fatan Allah ya sa gwamnatin ƙasar mu ta Nijar ta ji wannan bayanin naka kuma a zo a ɗauki matasa a cikin Libya aikin soja. Na gode sosai.
Godiya nake.
To alhamdulillah ala kulli halin dai ga mu dai a cikin garin Misrata. Kun ji ra'ayoyi daga bakin 'yan Nijar kuma matasa masu jini a jika a cikin wannan ƙasa ta Libya, a ɗaya daga cikin manyan biranen ƙasar cewa da Misrata. Mafi yawancin dukkanin mutanen nan da kuke gani sun ba da ra'ayoyinsu akan cewa suna fire su shiga aikin soja. Su wasu ma daga cikinsu ma sun yi neman aiki ne na soja ba su samu ba, sun sha faɗuwa wajen jarraba kamar yadda suke faɗi. Ba su samu ba sai suka haƙura suka zo cikin ƙasar Libya. Da fama da muke yi da rashin tsaro a ƙasarmu da ƙarancin sojawa a cikin ƙasarmu, da mahukuntan ƙasarmu ko kuma in ce gwamnatin ƙasarmu za ta rumtse idanu ta duba ta gani, a zo a ɗauki waɗannan matasan da muke da su a cikin wannan ƙasa ta Libya a ba su aiki na soja, da mun rage fama da rashin tsaro da muke fama da shi a cikin ƙasarmu. Ya kamata hukumar CNSP da sauran hukumomi na ƙasar Nijar gaba ɗaya mu tashi tsaye tsayin daka wajen ganin cewa mun ba ƙasarmu gudunmuwa da kuma kariya, musamman ma fannin tsaro. Dama mu talakawanmu a Nijar matsala biyu ce mafi yawanci mun kafi fama da ita. Matsala ta farko ita ce muna son zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ba mu damu da gwamnati ta bamu kuɗi ba ko abinci da kuma mi sauran 'yan matsaltsalun kaɗan ne. Muna fatan Allah ya sa hukumomin ƙasarmu su dubi waɗannan lamuran su kuma ba da iya gudunmuwar da za su badawa. Vive le Niger, vive la CNSP. Kar ku manta dai naku Al'amin Ali ɗan talaka ikon Allah.